Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gini da yaɓe, kashi na 15. Wuri da ido Hafiz ya yi masa, sai can ya ce, "Ka san Allah mutumina, wallahi san wannan yarinyar kake. Tun wuri ma gara ka san me kake ciki. Irin wannan soyayya fa zautar da mutum take yi." Kallon gefen ido ya masa, "Kana huka ne? Me zan so a jikin wannan gwailar?" Da Allah magana da kai ba ta da ma amfani Hafiz, ni rabu da ni. Dariya kawai bai kuma janta da tsayi ba. Ganin sa'o'i 3 sun shuɗe ba labarin Ali ya sanya Fatima fitowa domin neman a daidaita sahu ta je gida. Yunwa take ji saboda ba abin da ta ci, mai rake ta fara cin karo da shi, wannan ya sanya tana murmushin jin daɗin ganin gwaninta ta matsa kusa da shi. Sannan malam, mai raken ya dago ya kalle ta a daidai sanda wani matashin yaro ya zo wurin mai raken shi ma ya tsaya. Rike baki kaɗan mai raken yana kallon ta. Sai da ta ɗan tsargu ta ce, "Malam lafiya?" Jimriya ta sanya saurayin kallon fuskar ta, abin da ya daskarar da shi. Mai raken ko ya ce, "Mamaki nake a ce wai ba Indiya tana jin Hausa haka." Dariya ce ta zubuce mata mai sauti, don har ga Allah dariya ya bata matuƙa. Sai da ta tsage ta sannan ta ce, "Kaga malam, rake zaka bani na 500, hanzari zaka yi dan sauri nake." Saurayin da ya gama rudewa ya ce, "Ka bata na 2000." Dagowa ta suka haɗa ido, nan da nan ya kuma susucewa, wannan idan fa. A hankali ta farta, "Bana buƙata hakan bawan Allah. Inda ka faɗa ba wai ba zan iya siya a hakan ba ne. A yanda na siya din hakan zai ishe ni. Nagode." Mai raken kallon ta yi, "Haba hajiya, ni ina murnar na ga ciniki ke kuma zaki min haka dan Allah? To idan haka ne ka saka zan biya da kaina." Saurayin shiru yayi, mai raken ya ruga ya siyo babban leda, ya dawo ya irga mata raken ya miƙa mata. Ta karɓi leda tare da miƙa mai 2000, inda saurayin nan ma ya miƙo nashi. Kallon su mai raken yayi sannan ya ce, "Hajiya, tunda an mai kyauta ki karɓa mana dan Allah. Ba kyau hakan." Wani kallo ta wurga mai raken a masife, "Ka ci gaba da karɓar kyauta a hannun kuma waye, amma ni dai bana buƙatar kyautarsa." Murmushi saurayin yayi, "Hajiya, ni ba sace ki zan yi ba, sata dai bayan wacce kika manta zuciya ta saka me ya saura kuma?" Ba ta fuska ta idan ta fahimci inda ya dosa. Tana shirin juyawa kawai ta ji saukan noshi a fuskar wannan saurayin, inda ya kwalla ƙara tare da dafi kumatunsa. Hafiz ne ya riƙo Ali, "Haba Ali, me haka wai? Control yourself mana. Uban waye baka izinin yin magana da mata aure? Me ma ruwanka da ita?" Saurayin nan cikin fusata ya suma ƙoƙarin rama nushin da ya kumburan masa da kuncin sa nan da nan. "Akan me zaka nushe ni? Kai ma hukuncin wani unguwa ne? Tilas na mata ko gani kai na mata tilas ne?" Da sauri mai rake ya ce, "Kai kuma saurayi kar ka yi kulla kulla mana. Me ta ce maka? Ina nan ka zo ka same ta tana siyar rakenta. Kawai ka fito ka ce baka san tana da aure ba, ka yi haƙuri. Amma shi kake mata tana ture ka." Aluko ya ƙara hawan bambami inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da kira aka raba faɗan. Suka faɗa mota Hafiz da dama shine ya kawo shi ɗaukan nata. Ita ɗin matan da suka shiga mota yake mata masifa har suka isa gida. Hafiz sanda suka dire ta ta sauka kallon Ali yayi. "Babu shakka ranka daɗe kana fama da babban ciwo. Ina ga a rayuwarka baka taɓa so ba sai akan wannan yarinyar. Wannan mummunan kishin ai ya shahara." Shiro yana nazarin maganganunsa, gefe ɗaya kuma yana ayyana yadda yake ji a ranshi duk sanda wani ya kalli Baddo. Baya son gaskata maganganun Hafiz dan shi ya san ba zai fara ba. Yarinyar nan duk inda suka je Zariya gobe, babu shakka zai gaya mata gaskiya ko shi waye a rayuwarta. Ba zai bari ta cuta ba. Kazalika shi ma ba zai cutar da ita ba. Don sai shi sannan ba tare da neman izini bai so ba wa Hafiz labarin abin da ya shiga tsakaninsa da Baddo har zuwa labarin da ita kanta ta bashi da kanta. Cikin sauƙin numfashi ya ce, "Hafiz, ban taɓa tsammanin akwai ranar da zan fayyace wa wannan maganar ba. Amma babu shakka yanda kake ɗawainiya da ni a tsakankanin waɗannan watannin, idan na ci gaba da danne ta mutuwa zan yi. Ko da zan so Fatima fiye da yadda zan so kaina, kai kana ganin na isa nuna duniya da ita kanta? Abu ɗaya na sani, wannan magana babu shakka sai ta san gaskiyar ta wata rana ko ba yanzu ba. To menene zai sa in ƙara wargaza kaina a gunda ta hanyar ɓoye mata?" Jim Hafiz yana ayyana abubuwa da yawa sosai akan wannan al'amarin. Bayan jan dogon fasali sannan ya ce, "Wannan kuskure ba zai taɓa gyaruwa ta hanyar sanar mata gaskiya komai ba a yanzu. Sakinta kuma ba zai ƙara wa abin komai ba illa ƙara wargaza komai da ƙara rura wutar ƙiyayyarka a zuciyarta. Ka sani alkoli ne ita, ba zan yafe maka ba, amma kai kana da dama yanzu a hannunka. Ka adana komai a yanzu. Pretend as if baka san komai ba a yanzu. Ka bar ta kawai sai sanda ka koya mata sanka, zama da kai da kuma sabo da kai mai tsanani." Kallon sai dai mamaki, ta yaya duk zan iya aikata wannan ni da babu wani kyakkyawan mu'amala tsakanina da ita? Baya ga ka san Zuwaira har yanzu bata san matata bace ba. Kuma ni fa abu kaɗan ne ke fusata ni indai aka ce maganar Fatima ce. Kallon sa Hafiz ya sannan yana murmushi ya ce, "Ina ganin ka tamkar kawaye, ashe kai ɗin ba kauye ne. Barka ji yanda za ka yi a cikin sauƙi, inda yake tabbas kana tsananin santa." Washe gari tafiyar su Zaria, tun asuba yake saka abubuwan da Hafiz ya gama kintsa masa. A zuciyarsa yake nana ta kalmar da Hafiz ya faɗa masa ta ƙarshe. "Duk abubuwan da na lissafa maka, ka tabbatar kafin kuma ka fara dasa kunyarka a gare ta." Murmushi ne ya sabuce masa tunawa da bayanin abokinsa. Shi da kanshi kunya abubuwan yake ji, amma ya tabbata abokinsa ya gaya masa bitter truth akan komai. Karfe 7 ya fito, tare da ita tana jere komai a dining. Da sauri ya ƙaraso ya zauna, baya son tafiyan nan sam. Yadda shi ta yi, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Sannan fuskar shi ba fara'a kuma ba bacin rai. Kenan dai kada ranka da han. Jin da ya shiru ya dan dube ta da wutse ido, ya ga ta yi wani shiga ta yinta. A ran shi ce tabbas Hafiz yana da hikima. Kenan idan na rage shiga sabgarta za ta fara shakku na. Har suka kammala breakfast din bai ce mata komai ba, sai dai Idra kawai ya miƙe. "Ki same ni a mota. Kar ki wuce mintuna 5 kake bata min lokaci." A hankali ta ce to.
A ranta tana mamakin wannan sauyin. Ko duk faɗan jiyan ne? Inda suka ɗauki hanya ko bai ce mata ƙala ba. Kawai Suratul Maryam ya kunna a cikin ƙira'ar Sudais yake bin kayansa cike da nutsuwa yana tuƙi. Ita ɗin Marisin bayan da ta yi akan kujerar ta limshe idanta. A hankali kuma sai bakinta ya soma motsawa tana bin ƙira'ar. Dama ita ɗin ma shine favorite ɗinta. Nan da na muryarta ta karaɗe motar. Shiru yana sauraron ta sai ya zama muryar ta ta fita Sudais ɗin masa daɗi. Haka har suka isa. Kai tsaye masauki na fa inda ya kama musu ɗaki ɗaya mara falo a ciki. Sai dai babban ɗaki ba abin da babu a cikinsa. A daddare ta zauna akan kujerar da ta gani a ɗakin, ga wani zafi da take ji, gashi kuma babu yanda za a yi ta wataya a gabansa. Toilet ya faɗa mintuna kusan 30 sai gashi ya fito da towel ɗaura a ƙugunsa. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta cike da jin nauyi. Bai dube ta ba har ya gama, ya masa cika kayansa ya fara shafe-shafe mai da tararruka a jiki. A hankali ya tako inda take har lokacin iya tawul ne a jikinsa. Ki tashi ki wanka. Idan ta ƙasa ta ce, a waida na ga zaka shiga daga ciki ne ka saka kaya, shi yasa nake jira ka gama tukunna. Hannu biyu ya saka ya ɗago mata kafaɗanta ta miƙe tsaye. Sannan ya zare ɗan kwalin kanta tare da manna ta a jikinsa, ya zare zip ɗin rigarta. Kallonsa ta ɗago ta yi cikin sauri kuma sai ga idan ta ƙasa. Akwai damuwa ne idan na taya ki rage kaya? Kin gaji ga yunwa, yi wanka, abinci yana hanya. Muryar ta a sarƙafa ta ce, a zan cire da kaina in na je ban ɗaki. Murmushi ya sannan ya sake ta. Je ki ban ɗakin to. Kama kama take har ta kai ƙofar ta tsaya. Zan ɗauki tawul ɗina a jakana. Bara ni miƙo miki. Tana tsaye har ya zo ya bata sannan ta shige. Ta jima sosai tana nazarin abubuwan toilet ɗin kafin ta shayar da kunna shayar da ta tsaya tana ƙarewa tanadi dan bata taɓa ganin irin ta ba. Tsayin da ta yi a cikin ruwan ya yi daidai da saukowar ruwan mai zafin gaske daga shawar. Ƙatuwar ƙara ta ƙwalla, abin da ya ji hankalinsa kenan daga ɗakin zuwa ban ɗakin a rikice. Faru suka yi tana yunƙurin fitowa ya kama ta. Menene ya faru? Kuka ta saka ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta ta sanya tawul ɗinta. Ganin haka ya sanya ya miƙo mata sannan ya juya. Sai da ta ɗaura sannan ta ce, ruwan zafi ne a shayi can duk ya ƙona min bayana. Da sauri ya ce, subhanallah, mu gani, tare da juya ta da zare tawul ɗinta. Azaba ce ta ziyarci ta zogi wurin yake mata. Kallon farar fata ta yi ta yi jajir har zuwa saman mazaunanta. Amma ba sosai ba ne, kawai zafin ne ya dame ta. Da sauri ta ɗaga tawul ɗinta kuma rufewa. Murmushi ne ya subuce masa ya ce, sannu, kin yi shirme ne kika kunna gefen ruwan zafi. Sorry, bara ni ɗauko na ointment da aka bani a Ukraine da ruwan zafi ya taɓa ni. Yana da kyau sosai. Ana tuna na cire shi a jakar tun lokacin, sai na shafa mai kin ji. Ya masa kai kurum ta yi sannan ta soma ƙoƙarin fitowa, ya riƙo hannunta. Mu je mana in saka miki ruwan sanyi. Ba ta yi musu ba ta bayan shi a hankali suka taka har wurin. Soya mata yi tana kallon sa, sai kuma ya kai hannunsa akan tawul ɗinta ta sama. Ya soma warwarewa tare da haɗe rai kaɗan. Kallon sa tana so ta yi magana amma ba fuska. Kunci tawul ɗin yayi sannan ya zare shi, da sauri ta riƙe masa hannu. Kallon ta ya fuska sa ba annuri. Wankan zan miki da kaina, ki saka min hannu. Yanda ya magana ne ya tilasta mata yin shiru har ya zame tawul ɗin ya tura ta wurin shayar. Yana ɗaure mata jikinta. Ne ya ɗauko sabulu ya shiga goga mata a jiki, ita ko idan ta a rufe gagam. Har ƙarƙashin duke fulanin ta ya dinga saba sabulun, gaba ɗaya sai da ya gama ƙarewa jikinta tanadi. Yana mata wanka ta kasa daurewa tsaba kunya, kawai ta saka masa kuka. Bai kula ta ba sai da ya gama ya miƙa mata tawul ɗin ya fita. Sai da ta ƙara ƙwalla wata ƙara mara sauti, sannan ta ɗaura tana tunanin yadda za ta fito daga toilet ɗin. Ƙunan da take ji har saman mazaunanta shine kuma yake cewa zai shafa mata magani. Ta sha jiya na cewa ma ba a saka wa ƙuna ruwan zafi, amma gashi ita yana neman tona mata asiri. A ɗarar ta fito daga toilet ɗin tana takaicin wannan kunyar tashi da ta wani addabe ta. A gaggauce ta ga ya saka wasu ƙananan kaya, wandon sa iya gwiwa kalar blue ƙonanne, sai rigar safara da take da faɗi kaɗan don san bata kama shi ba. Ba tare da ya ce mata kuma bai fita daga ɗakin. Ita kuwa da hanzari ta zura wata doguwar riga mai faɗi, sannan ta tufke gashin kanta a tsakiya. Ta nemi wani yalulan mayafi ta yafa a kanta, ta zauna tana game a wayarta. Ba ta da ƙawa, ba ta iya rubutu ba ma. Dan abin da ta so mu koya dama abun Baraka ne na Hausa ne. Kuma ba wai ta gwanince ba ne. Idan ma ta nufi WhatsApp sai dai su ta voice note ita da Baraka. Sanda ya shigo da ledoji manya-manya ya shigo a hannunsa. Dress ya sannan ya ce, ki ci abinci zan shafa miki maganin. Kallon sa ta sannan ta ce, idan mun je wurin likitan muka dawo sai ya kai ni asibiti kawai. Ba na son wannan maganin. Kallon nutsuwa ya mata sannan ya kawar da kanshi ya zauna suka ci gaba da cin abincin kowa da nashi. Sannan ya miƙe ya kwanta akan gado ya kira Zuwaira. Kika ce Hajiya Umma ta ce me? Ɗazu ina kan hanya ne. Sai da ta ɓata fuska kaɗan sannan ta ce, mu je video call, ina son in ga face ɗinka. Murmushi yayi, me yasa yake so ki gani? Kin ga time ya tafi, ni bacci ma nake je, ki bari zuwa anjima in na farka zan kira ki. Ɓata fuska ta yi tamkar yana gabanta. Yaushe ne kuma ka fara bacci rana ban sani ba? Iya sani na dai ba yi kake ba. Kallon Fatima ya ta masa ƙuri da ido sannan ya ce, to na ji, ni ba zan gaji ba rana ɗaya in so hutawa. Shagwaɓe fuska ta yi, I'm hanging off now. Ki tsaya mana, ya furta cikin rarrashi. Amma ita sai ta katse kiran. Dole ya ce Allah ne kira ta a video call. Murmushi yayi, gani yanayin ta ba komai a jikinta sai pant. Ga duke fulanin ta nan a bayyane. Fara jujjuya masa ta tana dariya. Mana zo ka sha. Ta furta cike da jan hankali. Wani kasalallen yawu ya haɗiya sannan ya ce, Zuzu kin san fa yanzu zaki iya rikita ni kuma yake so in yi idan hakan ta faru. Gyara zaman ta yi sannan ta ce, Hajiya ta ce sai na je wasu ƙauyukan. And I'm seriously missing you. Kusan sati ɗaya ta ƙara min, bayan nan ina dawowa ka sani zan tafi check up. Yaya zan yi to? Ba ni da zaɓin da ya wuce in tilasta ka ziyartar ƙasar Nijar tunda ina fama da kewarka. Ta ƙara shi magana tana kashe masa ido ɗaya.
Numfasawa yi sannan ya ce, "Ina Lagos fa yanzu haka. Ban sanya yake so in yi ba, ki yi haƙuri. Idan kika dawo na yi alƙawarin baki dukkan lokaci na cikin kwana ɗayan da zaki kan ki wuce." Tana gyara su kanta ta ce, "Shikenan, ba matsala, amma ba za ka sha ba?" Murmushi yayi, "Me zan sha?" Tana dariya ta ce, "Ababen mana." Sai dai kuma sa ta kallon Fatima ya ga ba shi take kallo ba, sannan ya murmushi ƙasa ƙasa kar ta jiyo ya ce, "Zan sha mana, sun min nisa ne kawai." Nan suka yi ta hira, Zuwaira tana ta mai zancen banza yana biye ta a kaikaice kusan mintuna 40, sannan suka sallama akan sai zuwa dare. Mikiya ya tare da zuwa kusa da faɗo ya zauna. Ba ta yi magana ba, haka nan ko ba ta kalle shi ba. "Ya aka yi ne? Kunan baya miki zafi dai ko?" Kalle shi tai sai kuma ta kawar da kanta. "Ya daina, baya min zafi. Ba abin da nake ji, lafiya ta kalau, kawai ka je kai ta abin da zai fishe ka." Dan haɗa fuska yi, "Me kenan?" Bata bashi amsa ba sai hawaye. Ita kanta bata san dalilin kukanta ba. Kawai tana kallon sai na waya ta tabbatar da Zuwaira yake waya, kuma ta fahimci maganar banza suke yi. Duk da yana mata kallon wawiya kuma ba ƙauyiya, amma ai ita ba yarinya bace ba. Me yasa zai zama idan ma zai yi soyayya shi sai a gabanta? Cikin fusata ya ce, "Me kuma abin kuka?" Bayan hannunta ta kai ta share hawayenta, sannan muryarta a sarƙe ta ce, "Ka sauya min ɗaki mana ka samu hutawa. Ba na son zama ɗaki ɗaya da kai, ina takura sosai." Yanzu kam ya fara gano inda ta dosa. Rungumo kafaɗinta ya yi soma murzawa a hankali. "Kyakkyawa ta alki, ya haƙuri da yayan nan naki. Ina fama da matsaloli da dama. Na sani kina da haƙuri, na sani ina takura ki, amma insha Allah nan da ƙanƙanin lokaci zan ɗaga darajar ki a idon duniya, kowa ya san matsayin ki a gona. Bata ce komai ba sai ta fara kuka mai sauti. Rarrashin ta ya so mai da kalamai masu kashe jiki har ya samu ta daina kuka. Daga hakan kuma sai ya shiga shashafa ta a hankali. Tun bata ɗauki abin komai ba har shafar ta soma tasiri a jikinta. Wannan ne karanta na farko da ta ji sha'awa a duniya. Wannan ne karanta na farko da jikinta ya kasa ɗaukar ta saboda wannan abin mai saka ganin jiri mai daɗin gaske. Lamo da lafiya a jikinsa yana shashafa ta tamkar 'yan mage. Idan shi alimshe yana sakawa da kuncewa a zuci. Gaba ɗaya bayan ta ya saka a ƙirjin shi inda hannayen shi biyu suka zagaye ta, yana shafar kafaɗinta da saman cikinta a hankali. Hannunsa sanda ya isa saman dukiyar fulaninta, duk da ba da zai yi ba, ya gangara ne kawai ya shafa ya wuce, bai san sanda ya kai bakinsa a saman wuyanta ba. Abin da ya so ba ta kunya, don kuwa kasa jure wannan yanayin ta. Ta so mu lumshe ido tare da sauyawa fitar numfashinta zuwa saura-saura a kasale. Kusa da kunnen ta ya je ya ce, "Fatima, kin haƙura? Za ki bani dama in kula da ke dan Allah?" Maganar da yake a kunnen ta ya ƙara rikitar mata da ƙwaƙwalwa. Da sauri ta miƙe kunnenta tana ƙara lumshe idonta. Sanda jijiyar jikinsa ta fara harbawa sai ya hanzarin raba jikinsa da nata. Ya kwantar da ita akan kujera tare da miƙewa tsaye. "Bara na ɗauko maganin, ya dace a shafa miki kan wurin ya baki ko ya tashi." Idan da arfarar san kunya ta hana ta buɗe ido, bare ta bashi amsa ta lafiya abinta. A wurin jakarsa addu'a yake rerewa kai ya zama abubuwan sun motsa. Wannan ba lokaci ba ne na kusantar yarinyar nan. Shi babu sha'awar ta sam akan shi. Kawai shi yana ƙaunar ta ne ya sani. Da kire lalubo maganin ya nufe ta. Duk da tana sanye da pant, amma ta rasa yadda za ta yi masa yadda yake so din. Don haka tace sai dole ta ɗaura tawula a ƙasanta. Dama bata saka bra ba, inda ya shafe bayanta da maganin, kuma har saman mazaunanta, inda take gaja a fatar ta sai da ya shafa. Ita dai a wannan lokacin ta ga darasi. Lokacin kwanciya bacci, Fatima ta shiga one chance, don kuwa gaba ɗaya ruɗewa ta je ta yi wanka ta zo da hanzari, ta saka kayan bacci da hijabi ta zo ta takure a kujera. Ta rasa dalilin da yasa duk sanda tana abin da ya mata ɗazu, sai ta yi murmushi tare da ayyana abubuwa da dama a ranta. Shin ko wannan ita ce sha'awar da Baraka ke yawan tambayar da bata taɓa ji ba? Limshe ido ta tare da ƙara naɗewa gu ɗaya. Sanda ya dawo kallon nutsuwa ya mata, amma sai ya ɗauke kansa ba tare da ya ce komai ba, ya shiga hidimar kansa. Sai da ya gama shirinsa da komai sannan ya rage wa fitilar ɗakin haske, ya kwanta abin shi akan gado. Kusan awa ɗaya idon shi biyu yana nazarinta a cikin ɗan hasken dim light, a cikin ɗan hasken dim light da ke ɗakin. Har ya kula jikinta ya zake kuma ta yi bacci. A hankali ya ɗauko ta cak ya kwantar a hankali akan gadon, tare da cire hijabin jikinta ya ajiye a gefe, shi ma ya kwanta. Bai rufa musu bargo ba, ga kuma ɗakin ya ɗauki sanyin AC. Nan da nan ta suma kuɗin dinewa gu ɗaya. Matsawa ya kusa da ita ya rungume ta a jikinsa tare da ja musu bargon, nan da nan ta ƙara shige masa. Sannan ta farka bata buɗe idonta ba, amma yanayin kamshin wurin da daji ya tabbatar mata da cewa ta samu sauyawan makwanci. Ba ta da nauyin bacci ko kaɗan, amma bai fara ita hakan nan yau. Hasken da ya haske fuskar ta yi tilasta mata buɗe idonta a hankali, nan da nan idon sa ya sarƙu da juna, ya kafe ta da ido baya ko kiftawa. Murmushi ya saka mata mai laushi sannan ya ce, "Mu mun yi sallah tun da asuba, ke ce zaki sallah rana tana kallon ki. Maza ki tashi ki sallah. Ina ta tashin ki gashi har ƙarfe 6 ta gota." Sauke kwa idon ta yi a ƙasa tana jin tsananin nauyin shi. Kenan baki ta saki tana ta share bacci kuma akan duk a jikin shi. Ƙoƙarin miƙewa ta yi a hankali, amma ganin yanayin jikin ta ya sanya ta ƙwalla ƙara tare da komawa ta lafiya a jikin shi. Dariya ta bashi ainin, shi yake wa ɓoyan abubuwan amma kuma an zo an mammanna masa su a ƙirji. "Dan Allah me yasa ka cire min kayan jikina?" Murmushi, "Kina ta tsoron sanyin AC sai na kashe, kuma sai na ga kina gumi." Rinsa ido ta ƙara yi, yanzu ya za ta yi? Ya gama kalle mata jiki saboda yana ta kamar shi mijinta ne kenan tsabin mugunta. A hankali ya janye jikinsa a nata tare da miƙewa ya bar ɗakin gaba ɗaya. A gurguje ta miƙe ita ma ta je ta yi wanka tare da alwala. Ta zo ta zura jallabiya faraƙal, ta yi sallah sannan ta kuma kan kujera tana danna wayarta. Barka da ta gani online ya sanya ta yi hanzarin kiran da voice call. Barka na murmushi ta ɗauka. "Anta amarya, barka da safiya." Ba ta fuska ta yi, "Na shiga uku na Baraka.
Ya Ali na so ya mai da ni yar iska, ya zan yi? Dariya Baraka dai. Haba, haba anti. Ko da wani lokaci banda addini ki da sanin Allah babu abin da nake yabawa. Amma ki gagara gane wannan karatun? Hakkinsa ne wallahi, idan kika hana shi sai Allah da mala'ikunsa sun tsine miki. Ki bar shi duk abin da yake so. Ki saki jiki lokacin da kuke kwankwashe amarcin ku. Allah zai baki lada. Kin manta wai ko murmushi kika masa ji daɗi kina da lada? Bare wannan babban aikin? Duk da na san baki taɓa yi ba, amma na tabbatar kin san dole akwai daɗi ko? Murmushi tai, Baraka, kunya ce za ta hallaka ni a garin nan wallahi. Kunya sa nake ji kamar in haukace. Idan yana ɗakin mata kura nake. An to me yasa baki son wayewa ne? Ga ki kalan yan gayu mai zubin Larabawa. Ki bashi abin da yake so, ki zo ki juya shi. Kina da abokin zama, yaya zaki bari ta miki ƙwace? Wallahi tun wuri wanda ki gane gaskiya gaskiya ce, ki ƙwace kanki. Ladabi da biyayya, nuna kulawa, ba wai sai kin nuna masa soyayya ba. Ni da nake zuwa ɓangaren sun nake ganin abin da suke. Idan yana gidan daidai kicin tare suke zuwa, kuma a gaban mu ba kunya suke rungume rungume. Ki zauna kunya ta ninke miki aure bai bai. Nisawa ta yi. Baraka, ba a san raina ba ne. Kin ga da farko akwai abin da nake zargi akan ya Ali. Na biyu kuma wallahi ina tsoron ya gama kita mai rigar mutunci ya wurgar da ni a bola. Tsaki yanzu kan Baraka ta yi, ke ba kala wannan matan bace ba. Aji da ke ga tana miki tilas ci wannan ci wancan, gyara ki take yi. Yi tsarki da buta alfarma ki ciro man kashi, ba a banza take baki ba. Kunun gyaɗa, kunun aya da kwakwa, kumbar dabino, ɗanɗano sa gyatsa, duk abubuwan alfarma ne. Kayan da yake sha ba wai haka nan ake ta kashe miki kuɗi ba. Surukar ki kuɗaɗe take narkawa akan ingancin gaban ki a wurin miji. Har ya isa lasa ya gudu? Wallahi zan ga ki da Hajji in ce huɗu bata ba wacce kika ɗauka. Ruwan sabada da kika sha ba a so ya wuce sati a jikinki. Wannan ce damar ki. Ya yake haka ne? Nisawa ta sanan ta ce, "To, zan fara shiri daga yanzu, yi haƙuri." Murmushi Baraka ta yi, "To anta amarya, a saki jiki." Lamba suka yi ta miƙe, ta so mutane da za ta saka kayan da aka ce, amma ya za ta yi? Ko da ba ta son mijinta tana son aurenta, ko ba kuma bata nemi komai ta rasa ba. Idan ta koma garinsa ai ita da aure har abada. Da wannan tunanin ta sauya kaya zuwa riga da wando kalar sararin samaniya, wandon iya gwiwa da riga mai ɗan faɗi tare da zube su kanta a ƙasa. Ta sanya taron da aka bata sannan ta kwanta akan kujera ta limshe ido. Jin cikin ta yana ta faman kiran Ciroma. Da sallama ya shigo ɗakin bayan ya buɗe, dama da ki ya fita. Cikin hanzari ta miƙe tare da karɓar ledodin hannunsa. Sanda zuwa, ta furta a ɗarari. Akan ɗan tebul da ke kusa da kujerar ta ajiye sannan ta ce, "Ina kwana?" Binta ya da kallo sai kuma cin ya ce, "Lafiya lau baby, kin tashi lafiya?" Ya masa kai kurin tai. Kuma tsorar da ita, nan da bugun zuciyarsa ya ƙaru. Ya ƙunar, da ya daina zafi. Murmushi tai, ya daina gaskiya. Duke fulanin ta ya kalla yadda suka yi tudu suka yi curko-curko cikin rigar jikinta. Da sauri ya ɗauki idon shi, sannan ya zagaya ya ɗage rigarta ta baya. Ya kai hannu ya shafi wurin da ya ga ya ɗanyi duhu, sai da ta gantsara. Da zafi ne? Cikin dabircewa ta ce, "Babu zafi, kawai ban zata za ka taɓa ba ne." Murmushi ya saboda ya gano ta ji shafa sannan ya ce, "To madalla. Yanzu ki breakfast, za mu je wurin doctor by 11. So zan kwanta sai na farka wurin 10, yanzu na ga 8:30." Ba ta yi magana ba ta zauna a ƙasa, shi ma ƙasan ya zauna kusa da ita. Ya buɗe, chips ne da kidney sauce, ya ɗebo da hannunsa ya miƙa mata. Ba musu ta buɗe bakinta ya saka mata. Daga haka suka shiru tana tauna abincin a hankali. Shi dai bai ci ba, amma ya kakkafe ta da ido. Tana yi masa tamkar an ajiye masa Kareena Kapoor an ce matar kace. Komai nata daban yake. Sai da ta yi rabin take away ɗin sannan ta ce, "Kai baka ci ba ya Ali." Ya shigo fuska yayi sai ka ce wani yaro. "Ba wanda zai ciyar da ni, ya zan yi?" Nisawa ta sannan ta kai hannunta ta ɗiba kamar yadda yake mata ta nufi bakinsa. Wage baki ta zuba masa, ya karɓa ya sakar mata murmushi. Aka suka ci gaba da ciyar da juna ba mai magana har suka kammala. Ita ta tattare wurin sannan ta zauna a kujera bayan ta wanke bakinta da hannunta. Kallon ta yi, "Ki zo ki taya ni bacci please." Kallon ta da ido, ita kanta bata san ta iya irin kallon ba. "Ni bana jin bacci." Nan ta yarko, "Amma ni ai bebin ki ne, mama kawai zaki bani in sha in yi bacci." Da sauri ta zare hannunsa a nata tana ɗauke idonta akan shi. "Amma kin san haramun ne ki hana ni abin da nake so ko? Cewa kawai ne mu kwanta a tare shikenan fa." Miƙewa ta suka hau gadon a tare, ya rage wa fitilar ɗakin ƙarfi ya kuɗin da nesa a bargo tare da manna ta a jikinsa. Limshe ido ta yi, yanayi mafi soyuwa a gare ta. Dama haka matan aure suke hutawa abinsu. Jin hannunsa yana mata yawo a baya ya sanya ta shiga shakkar abin da yake nufi. Sai dai ga mamakin ta a hankali hannayensa suka saki kuma numfashinsa ya sauya alamun yayi bacci. Ita ɗin ma bata wuce minti 10 bata soma bacci. Alhamdulillah, to in tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 16. Ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku cikin like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyaran, ƙorafi ko yawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗin ku na Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.